In za ka je neman aure, sai kai layan wannan suran wata ɗahe ka sa aljihu. Inda ka je neman auren, Allah zai yadda, Allah zai daidaita, za a karɓi magananka, za a baka maganan auren. Amma sulhu ne na aure ya rikice kici kicin yawa, to ka sa wannan layan aljihu na su ɗahe gaba ɗaya, za a rubuta ta gaba ɗaya suran, ka sa aljihu ka je. Allah ɗin kai sulhun, ka ba su haƙuri, za su haƙura saboda kai. Kamar yin mana da in sun je nemo aure, daga nan da na abin ya tabbata, ko abin ya rikice suka je sulhu, in dai wani ya je, sai ga abin ya tabbata. Malam, da ba da muna ganin mutuncinka ba, billahi lazi da kaza kaza kaza, da na ce kaza kaza ne, mutum da Allah sa ka zo, to tun da ganin girman ka na yadda. To ba da kai ake zuwa ba, ba kawai da wani girman jiki ne ko shekaru ba, akwai laƙani. In dai da kai a ciki ba za a ji kunya ba. Allah kiyaye, ana yaƙi ne ko ana faɗa tsakanin wasu da wasu, ko da gari da gari ne, Allah kiyaye, ko wani gida da gida ne, ko wane da wane ne suke rikici, ake so a sulhunta su a daina wannan rikicin, ko ƙasa da ƙasa ne, ko gari da gari ne, ko mutum ɗaya da mutum ɗaya ne, ko mace da mace ne, ake so su daina wannan faɗan. In dai da a jikin kajin Allah da gaba da haƙuri, ka ba wannan haƙuri, ka ba wannan haƙuri, Allah da tudu za su yadda kuma za a daina rikicin. Wani matashi ne, amma yana da kamalan da ake tura shi zuwa neman auren ko zuwa sulhun auren.